Ba a nutsa ba. Yanda za ka karanta shi a waje, to an so ko da a sallah ce ka yi ka karanta shi kana yin tadabiri, kana lura da abin da kake karantawa. Shi yasa Allah ce afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. An so in za ka karanta alqur'ani ka yi tadabiri, ka yi ka lura da abin da kake faɗa. Shine ma'ana afala tadabbaruna alquran walau kana min indillahi walau kana min indi ghayri Allah. Yace da alqur'ani daga wajen wani Allah ne, lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran, da ka samu a cikin su saɓani mai yawa. Alqur'ani littafi ne wanda wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. In za mu tsaya akan wannan kadai, to wallahi sai ya zamanto bana ba za mu je ba ma mu nemi wani maganin tsamki, wani maganin ciwon kai, wani duka. In za mu riƙi wannan kadai, to a cikin alkur'ani sai ya zamanto ba mu da wata matsala. To sai dai Bahaushe ya ce wai ido wa kare na, aka ce wanda yake gani. Yanzu yau da ka ce a wani bawan Allah Fatiha tana maganin komi, amma kuma ga wani ciwo ya dame shi, in ka ce mai ya karanta wannan Fatiha za ta bai maganin wannan ciwo, sai ya ce ina, ai wannan bai ba, sai an je an yi igizaman, sai an je da kwatar ya diba ya ga menene, saboda hankalin shi ya tafi can, hankalin shi ya karkata a bisa me, a bisa harkar duniya. Amma da imani ne yaƙinin, ya yi imani yaƙinin alkur'ani zai iya maganin komi, to wallahi tallahi duk ciwon da ya dame ka idan ka karanta Fatiha zai ba. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce. Abu Huraira sahabin manzo Allah ne. Sun yi tafiya wani gari, sai aka samu wani sarki daga cikin sarakuna na kafirai, kunama ta harbe shi. Sarkin gari yana ihu, yana kururuwa, yana ta wayo Allah na mutu na lalace. Fada suna ta haɓa ranka daɗe, kar ka yi raki bara, da Allah ka yi haƙuri, za a je a samo magani, a je a ciro wannan abu a kawo a jika a ba sarki. Sarki da aka ba shi magani idan ya sha sai ya ji ciwo ba ya karu. A ce akwai mai magani gari kaza, a je a amso. Idan aka zo aka ba sarki sai ya ji ciwo ya karu. Harbin kunama ya sa kawar sarki ta kumbura sun to, ta kumbura kamar ta fashe sun to. Sai ga su Abu Huraira da waɗansu sahabbai su uku da suka zo garin suka nema a ba su gurin da za su zamna a gari. Sai aka ce a mu a nan garin bun ma saukar masu Allah ɗaya, mutanen da suke ce Allah ɗaya mu bin ma saukar su, masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba ruwanmu da su, mu bin ma saukar su. Sai suka kori su Abu Huraira da shi da ‘yan uwan shi su guda uku. Sai suka je bayan gari saboda wani tudu, sai suka yi zango a can suka zamna. To waɗannan mutane da suka ga bala'i ya kai ga sarkinsu, sarkinsu rai iya so ya huta, sai suka ce mu je mu tambayi waɗancan bakin mana ko suna da maganin kuda ba. Da suka zo suka ce bayan Allah sarkin garinmu kunama ta harbe shi, babu irin maganin da ba a bashi ba, an shiga an huta, amma duk maganin da aka bashi ciwo sai ya gaba, babu alamar ciwo zai dakata. Ko kuna da maganin kunama? Abu Huraira ce ƙwarai muna da akwai. Kuna da akwai? Ce ƙwarai kwa, mujarraba, kamar yadda malam Bahaushe yake wucewa. Suka ce muna da magani mujarraban kalhiyan. Hausa kenan. In ka ji Bahaushe ya ce kalhiyan, wai abin da ya gwada ba su ɗaya ba su biyu ba. Sai ce muna da magani mujarraban kalfiyan, wanda babu wani ɗaya biyu, wannan maganin yana yin irin wannan ciwo. Shi kenan sai suka ce mai za mu ba ku babu maganin?
Sai Abu Huraira ce dukkan nau'in dabba sai kun ba mu 1000. Dukkan dabba da ake amfani da ita sai kun ba mu kowace irin nau'in dabba 1000. Raƙumi 1000, saniya 1000, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya, alfadari da matan shi, jakki da jakka, duk irin nau'in dabba wanda bil adama yake amfani da su, ya ce 1000 za ku kawo ku ba mu. Shi kuma sarkin mai dukiya ne, fadawa masu dukiya. Sarki ya ce ar maza a haɗa a kai musu a ba su. Aka haɗo dukiya ga ta nan ba ta kaba za ta kare. Da aka zo Abu Huraira abin da ya karanta ya tofa a ruwa, Fatiha kawa bakwai, alhamdu kawai kawa bakwai. Da ya karanta alhamdu kawa bakwai ya tofa a ruwa sai ya ba da, sai aka kai aka ba sarki ya sha, iya sha kafin ya yi da kwanan ciwo ya tsaya kek. Aiki ga miƙa da kake nan. Magani a gonar yaro, yaro bai sani ba ya nome. Gashi kawai lokaci kankane yana sha kafin ya yi da kwano babu ciwo. Abu Huraira sai ya ce sahabbai, ai tafiya ba za ta yi ba gaba, mu yi baya. Daga nan gurin bai kamata ba mu yi gaba, mu yi baya. Saboda ni dai wallahi kawai imani ne da Fatiha, sirru ne na Allah. Amma ba manzan Allah bai ce mun mu zo mu yi haka. Saboda haka mu koma wajen manzan Allah mu ce bai ga abin da ya faru a tafiyar. Abin da ya ce mana kuma sai mu zo mu dasa sai mu yi gaba. Da suka zo sai ga manzan Allah, manzan Allah ce Fatiha tana maganin komi. Kuma dukiya ta ku ce halal malak. Allah ya ba da a rabawa musulmi dukiya. Dama a cikin aiki na musulunci suka wuta, kuma sun samo dukiya a bisa aikin musulunci, aka zo aka raba musulmi. Sai malamai suka ce to wannan shine ma sirru kenan, da in wani ya ce ba ni kaza in karanta ma Ƙur'ani, sirru kenan. Saboda Abu Huraira da akwai haramci amsa wadda yi, malaman hadisi suka ce da manzo Allah ba zai halatta ba dukiyar. Ai da ya karanta Fatiha da aka bashi waɗannan dabbobi, ai biyan shi akai. To saboda haka manzo Allah sai ya halatta, idan mutum ya ce ina so ka karanta ma Alƙur'ani, sai ka ce to kawo kaza. Wannan babu laifi, iya da asali a cikin addinin musulunci. To wannan Fatiha fa, to ina ga sauran surori? Alƙur'ani iya da sura wajen wato 110, 114 ko? 114. To sura ɗaya tana da wannan faralai. Sannan akwai ayoyi ɗaiɗaiku a cikin Alƙur'ani wanda za ga aya ce, wata ayar za ta zama to ko biyu ko uku a gaba a guri guda, wata ayar za ga ita ɗaya ce, amma sai ka ji manzo Allah ya faɗi faralarta, faralar ba ƙarama ba. Kamar ka ɗauki kursiyu, kursiyu